Eh, na tsinci kaina a cikin duniyar fina-finai a shekara 2 kenan yanzu 'yan watanni.
Shekara 2 da 'yan watanni. A cikin shekara 2 da 'yan watanni da ka tsinci kanka a cikin duniyar fina-finai, wani abu ne wanda ya fi ƙayatar da kai?
Abin da ya fi ƙayatar da ni guda ɗaya ne.
Me kenan?
Shine soyayyar mutane da na samu.
Soyayyar mutane da ka samu. Masu kalmar za su san soyayyar mutane, wace irin soyayya?
Eh, soyayyar al'umma, abin da nake nufi shine duk inda aka ce yau ga Abdulaziz ya je guri ko zai je guri, zaka ga mutane suna dandazo domin su je su gani, ko kuma an haɗu da ni a hanya ana mun faran-faran, a nuna min soyayya. To wannan banda kamar shi da zan iya kwatantawa abin da na samu.
Eto, a rayuwa ta celebrities, ko in ce a rayuwa ta mutane da suka shura a duniya, ya kuke samun kanku a duk lokacin da kuka dandazon wasu al'umma ko wasu dandazon mutane sun taso sun ce lallai kai da kafa sun zo gurinku, ko kuma kun zo misali a hanya ko a gida ko a wani guri, ta ya kuke samun killace kawunan ku? Is it kuna iya ɓoye kanku ne, ko kuma kawai kuna duk lokacin da kuka mutane ba wani ƙoƙarin ɓoye kanku da kuke, kuna shiga cikin su ne a yi mu'amala kamar yadda kowane ɗan adam yake mu'amala?
Eh, to ai alhamdulillah, da a duk lokacin da aka ce tauraron ka ya haska, ai baka da buƙatar ɓoye kanka. Da kafin tauraron ka ya haska ɓoyayye ne kai. To amma daga lokacin da tauraron ka ya haska kuma baka da za mu ƙara ɓuya. Ko ka ɓuya, Mutane su fito da kai.
mutane za su fito da kai. Haka ne. To amma Abdul, akwai wani abu da mutane suke raɗe da mostly rayuwar celebrities. Mutane sukan ce zaka samu mutum daga farkon lokacin da ya fara rayuwarsa a matsayinsa na mai yin harkar fina-finai ko harkar waƙoƙi ko wani abu da ya shafi wannan, lokacin da yake farko san ya zama wani, yana da faran-faran da mutane, yana da son zama da jama'a, amma daga lokacin da ya samu ɗaukaka kuma sai dinga ja baya da su. Menene abin da ke kawo wannan matsalolin yawanci?
Eh, abin da yake kawo wannan matsalolin shine rashin sanin darajar abin da kake kai ko kuma ƙadamin da kake kai. Ai duk wanda ka ji an ce wane ya zama kaza, to ba zai taba zama shi kaɗai ba sai da mutane.
Haka ne.
Saboda haka babu dalilin zai saka kafin ka zama ka dinga so mutane su san kana so ka zama, kuma bayan ka zama waɗanda suka sa ka zama ɗin nan ka guje su. A duk lokacin da ka zama, sai ka tattaro waɗanda suka zama sanadiyar wannan ƙadamin, ko kuma in ce wannan matakin da kake kai, Ka tattaro su ka janyo su a jikinka.
matakin da kake kai na.
To a haka za ka tafi har illa masha Allah.